Yawa, da lokacin da ya zamo akwai lokacin da duniya ta shigo kamar kuɗi, da kuma lokacin da babu fasiyani, sai zama wannan duk ya zama daidai. Wannan sai annabi sallallahu alaihi shi sa da yawa hadisin nan da za ga na Sayyida Aisha wanda take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama a gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama sai a kwana 3 ba a ɗora abinci ba. Ai an san wannan hadisin ko? Ta ce sai mu ga jinjirin wata wajen 3 ba a ɗora abinci ba. To wannan kaka ɗauka wai babu ne. Wato in arziki yayi yawa to fin ƙarfin komai ake. In arziki yayi yawa to in ga annabi me kuma za a wadata? Ai shine haƙiƙanin muradi. Idan ga annabi za ka nemi abinci, ai ka fi ƙarfin ka tara abinci. Yanzu su alin gidan ahal baiti alaihimus salam suna tare da manzon Allah, sun fito daga jikin annabi, kullum suna ganin annabi. Ai sun fi ƙarfin abinci, sun fi ƙarfin tara wani kuɗi. Yawwa, ai duk sun fi ƙarfin wannan. Shi ma abincin sai dai ya dinga ƙoƙari yana kamun ƙafa a shigo da shi wannan gidan ya samu albarkar wannan gidan, ko wani kuɗi ko wane ne. Yawwa, in ga annaba ai ga komai. Yawwa, shi yasa baka ji yanzu sahabbai zaka ji labarin an ce sun riƙe wani carbi suna shiga wata halwa. Halwa, wata halwa za su yi. Yanzu mun da muke ta halwa, muke ta rujada, mu ta abubuwa, mu shiga halwa, mu shiga rujada, me muke nema? Ai annabi muke nema. To su ga abin a tare da su, suna tare da shi, me kuma za a nema? Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.